Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Gobara daga Kogi na uku, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Saleh, nake cewa masu sauraro, salamu alaikum. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Gobara daga Kogi, littafi na ɗaya. Kai, idan fa ba ku manta ba, har littafi na biyu mun karanta. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na uku ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na biyu ya ƙare ne a inda Sarki Saihan yake cewa Lawisa, ya zama wajibi ki ƙarfafi zuciyarki, ki cire dukkan damuwa daga cikin zuciyarki, domin idan wani abu ya taɓa lafiyarki, tabbas labari zai riski ɗan uwanki. Idan kuwa ya ji cewa wani abu ya same ki, zai iya kasa aiwatar da babban aikin da ke gabansa, har a ce mu da yaƙi a shafe ƙabilarku da jama'ata daga doron ƙasa. Shin za ki so hakan ta faru ne? Ko da ji wannan batu, sai Lawisa ta miƙe tsaye ta bi Sarki Saihan a baya suka wuce zuwa ɗakin cin abinci. To masu sauraro, a nan littafi na biyu ya ƙare. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na uku ba tare da ɓata lokaci ba. Gobara daga Kogi, littafi na uku. Marubucin ya ci gaba da cewa, lokacin da Lawisa da Sarki Saihan suka iso cikin ɗakin cin abinci, sai suka iske an shirya musu abinci iri-iri na alfarma sama da kala 20 bisa wani dogon teburi, kuma ga ababen sha iri-iri waɗanda aka sarrafa su da 'ya'yan itatuwa masu zaƙi da ƙamshin gaske. A gefe ɗaya a tsaye waɗansu kuyangi ne guda biyu waɗanda za su kula da cin abincin nasu. Ba ta ɓata lokaci ba, Sarki Saihan ya nuna wa Lawisa kujera ta je ta zauna. Sannan shi ma ya je ya zauna a kujerar da take fuskantar tata. Zaman sake da wuya sai ɗaya daga cikin kuyangin ta ɗauko faranti ta fara zuba wa Sarki Saihan irin abincin da ya saba ci a kullum. Tana ajiyewa a gabansa har sai da ta zuba masa kala biyar. Ita kuwa ɗaya daga cikin kuyangar sai ta risina ga Lawisa ta ce, "Ranke daɗe, ke kuma wani irin abinci za a zuba miki?" Ko da ji wannan tambaya sai Lawisa ta kama yin murmushi tana kallon kalolin abincin kawai. Daga can kuma sai ta dubi kalar abincin da Sarki Saihan ke ci, sannan ta dubi kuyangar ta ce, "Ki zuba mini irin wanda aka zuba wa yayana." Ko da ji haka sai Sarki Saihan ya ƙyalƙyale da dariyar farin ciki ce, "Ya ke ƙanwata, menene dalilin da yasa kika zaɓi ki ci irin abincin da na ci?" Ko da ji wannan tambaya sai Lawisa ta yi murmushi ta ce, "Duk sa'ad da zan ci abinci, walau da safe ko da rana ko kuma da daddare, ban taɓa yi wa kaina zaɓin abin da zan ci ba face zaɓin da yayana Hamaru ya yi mana. Kafin yayana Hamaru ya yi wannan tafiya, ya gaya mini cewa za ka riƙe ni kamar yadda yake riƙe ni, kuma ya umarce ni da na kula da kai kamar yadda nake kula da shi." Da jin wannan batu sai Sarki Saihan ya sake bushewa da dariyar farin ciki. Haka dai suka ci gaba da cin abinci suna hira cikin nishaɗi tamkar dama can sun saba da junansu. Tun daga wannan rana Sarki Saihan da Lawisa suka kasance tare dare da rana, babu abin da ke raba su face kwanciyar bacci. Wani lokacin ma sai su raba dare suna hira ba su sani ba, sai ɗansu ya fara hamma alamun jin bacci, sannan suke ankara da lokaci. A cikin kwanaki 7 suka yi sabo da juna ainun. A tsawon lokaci ne Lawisa ta fahimci cewa Sarki Saihan mutum ne mai waɗansu irin kyawawan halaye irin waɗanda duk macen da ta same shi a matsayin miji ta gama dace. Da farko dai Sarki Saihan ya kasance namiji mai matuƙar jin tausayin 'ya mace, kuma mai tattalinta da taimakonta a cikin dukkan al'amuranta. Abu na biyu kuma shine ba shi da burin da ya fi na ganin ya kawar mata da duk matsalarta gami da biya mata dukkan bukatunta. Kai, ba wai macen da yake tare da ita ba, koyaushe duk wani abu da zai kawo ci gaban mata a ƙasar Yana goyon bayansa 100%, wanda kuma zai tauye mata ko ya kawo durƙushewar farin cikinsu yana adawa da shi. A gaba ɗayan nahiyar ma, Sarki Saihan ne sarki na farko wanda ya fara baiwa mata dama su shiga cikin harkokin mulki, domin ko a cikin 'yan majalisarsa akwai mace guda ɗaya wacce take wakiltar matan ƙasar gaba ɗaya. Kuma duk inda ya bayar da wani babban mukami na kula da wani sha'ani ko wata dukiya, sai kaga cewar mataimakin mai mukamin mace ce. Wannan mataki da Sarki Saihan ya ɗauka ba ƙaramin ɓata wa 'yan majalisar sarai yayi ba. Amma saboda babu yadda za su yi da ciwon ido sai haƙuri, dole suka dangana. A tsawon waɗannan kwanaki 7 da Sarki Saihan ya yi tare da Lawisa, bai taɓa furta mata kalmar so ba. Kuma bai ci gaba da nuna mata soyayyarsa a gare ta ba. Sai ya ɗauke hankalinta akan koya mata waɗansu abubuwa waɗanda ba ta taɓa yi ba a rayuwarta, kamar koyon wasanni irin na sarakai da attajirai, yadda ake tafiyar da harkokin mulki a cikin gidan sarautar da kuma cikin gari. Babban abin da ya fi burge Lawisa a cikin halayen Sarki Saihan shine tsananin sauƙin kansa da yadda yake mu'amala da talakawansa tamkar bai kasance sarki ba. Ko kaɗan Sarki Saihan ba shi da girman kai kuma baya ƙyamar talakawansa. A koyaushe a cikin janyo su jikinsa yake, yana yin wasa da dariya da su, kuma yana tuntuɓar matsalolinsu yana ƙoƙarin magance su. Duk inda ya ga wani ko wata tana buƙatar taimako a kan rashin abinci ko makwanci ko sutura ko rashin lafiya, a cikin gaggawa yake bayar da agaji da kuɗin aljihunsa kafin ma ta kai ga an taɓa kuɗin baitulmali. Kai idan ma aikin ƙarfi ne, zagewa yake yi a yi da shi. Al'amarin da ya janyo masa matuƙar farin jini kenan a wajen gaba ɗayan al'umma. Kai ba wai manyan mutane ba, hatta ƙananan yara suna matuƙar ƙaunar Sarki Saihan, domin da zarar sun jiyo bugun tambarinsa a cikin gari, sai dai kaga suna fitowa daga cikin gidajensu a guje suna zuwa inda suke jiyo tambarin sarkin. Ganin wannan baiwa wacce Allah ya baiwa Sarki Saihan ce ta sa Lawisa ta ji ƙaunar Sarki Saihan ta fara shiga ranta. Har ta ji tana ayyana cewa ina ma masoyinta ne Sadauki Shafaru yake da wannan matsayi da ɗaukaka. A ranar dare na bakwai ne Sarki Saihan da Lawisa na zaune suna cin abinci kuma suna hira cikin nishaɗi. Sai kawai ta ga Sarki Saihan ya ajiye cokalin da ke hannunsa kuma fuskarsa ta sauya yanayi zuwa tsananin damuwa har idanunsa suka ciko da ƙwalla. Ko daga wani al'amari sai hankalin Lawisa ya dugunzuma, ta dube shi cikin alamun matuƙar damuwa ta ce, "Ya kai wannan sarki mai daraja, kai kuwa menene dalilin da ya sa muna cikin yin hirarmu yanzu game da cin abinci na ga ka canja? Shin ni ce na ɓata maka rai ko kuwa abincin ne ka ji bai yi maka ba?" Sa'ad da Sarki Saihan ya ji wannan tambaya, sai ya murmushi game da ajiyar zuciya sannan ya ce, "Yake ƙanwata, ki sani cewa ba wani abu bane ya jefa ni cikin wannan yanayi ba face tunowa da waɗansu abubuwa guda biyu waɗanda a rayuwata ba ni da maƙiya da suka fi su. Ba komai bane waɗannan abubuwa ba face rabuwa da mutuwa. Mutuwa ta raba ni da iyayena waɗanda suka kawo ni wannan duniya, kuma ta raba ni da dangina da yawa, har ya zama da cewa ba ni da sauran ɗan uwa na jini face Gimbiya Zuslema. Ita kuwa rabuwa a koyaushe tana shiga tsakanina da babban abokina kuma masoyina, wato ɗan uwan Kyamaru, kuma tana shiga tsakanina da ‘'yar uwata Zuslema. Lallai babu abin da ya fi rabuwa da mutuwa takaici da baƙin ciki a cikin wannan duniya tamu. Inda babu waɗannan abubuwa biyu, da kowa bai yi baƙin ciki ba." Lokacin da Sarki Saihan ya zo nan a zancensa, sai idanun Lawisa suka kaɗa nan take suka ciko da ƙwalla. Ta dube shi cikin murmushi ta ce, "Ya kai wannan sarki mai adalci, kai sani cewa abu biyu ne kuma suke kawar da ɗacin rabuwa da mutuwa. Waɗannan abubuwa biyu su ne shaƙuwa da soyayya. A duk sa'ad da mutum ya rasa wani ɗan uwansa ko masoyi, da zarar ya haɗu da wanda zai ɗebe masa kewar wanda ya rasa har suka shaƙu, yana samun sauƙi. Haka kuwa duk sa'ad da masoyi ya nisanta da masoyansa, raɗaɗin rashinsa a kusa yana jefa shi cikin ƙunci, takura da rashin sukuni. Amma da zarar ya tuno da irin soyayyar da yake masa, sai ya ji tamkar an zare masa cutar da ya shekara 100 yana jinyarta." Ko da Lawisa ta zo nan a zancenta, sai Sarki Saihan ya yi murmushi sannan ya dube ta cikin natsuwa ya ce, Hakika yanzu da na haɗu da ke sai na ji kin yaye mini rashin da na yi na matata marigayiya. Kuma a duk sa'ad da idanuna suka yi arba da fuskarki sai na ji na daina kewar ɗan uwanki Hamaru. Tabbas ina ganin cewa muddin zan kasance tare da ke ba zan sake jin kaɗaici ba da baƙin ciki ba. Ko da kuwa zan dawo matsayin talakan da ya fi kowa ƙasƙanci da talauci a duniya. Shin kina ganin cewa ni ma zan iya ɗauke miki kewar rashin masoyinki Shafaru da kuma kaɗaicin ɗan uwanki Hamaru? Ko da Sarki Saihan ya zo nan a zancensa, sai hawaye ya zubo wa Lawisa, ta sunkuyi da kanta kas, kuma ta yi shiru kamar ba za ta ce komai ba. Daga can kuma sai ta ɗago kanta ta dube shi cikin alamun tsananin damuwa. A lokacin da wani irin zazzafan hawaye ya zubo mata ta ce,
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.